Yau ga wasiƙa zan karanto daga bakin Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ya mata take Arewa da koken shekarar zaɓe ta 2027. Akwai wani abu game da mu mutanen Arewa. Duk lokacin da mulki ya koma kudu, sai mu fara kuka. Muna zargin shugaba daga kudu da nuna son kai da ɗaukar matakan da za su durƙusar da yankinmu na Arewa da gangan. Mun rungumi irin wannan tunanin, muna yawan maimaita shi a rubuce ko a maganganunmu tun daga shekarar 1999 zuwa 2007, daga shekarar 2010 zuwa shekarar 2015, sannan kuma daga shekarar 2023 zuwa yanzu. A duk lokacin da muka rubuta irin wannan fahimtar, muna iƙirari da ƙarfin ƙuri'unmu a matsayin dalili. Kwanan nan na karanta wata maƙala da ke kwatanta ƙarfin ƙuri'unmu da goyon bayanmu da sauran yankunan ƙasar nan ga Shugaba Tinubu. Har yaushe za mu ci gaba da irin wannan koken? Yaushe za mu daina kuka mu duƙufa mu fara aiki? Dole ne mu sauya salon tattaunawarmu daga dogaro da ƙarfin ƙuri'u zuwa tsari mai ma'ana da ke mai da hankali kan bunƙasar tattalin arziki da samun kuɗaɗen shiga. Ƙarfin Arewa ba lallai ya ta'allaka da yawan mutanenmu ba, sai dai yadda za mu iya amfani da wannan yawan don haɓaka tattalin arziki, ƙirƙire-ƙirƙire da samar da arziki. Nasarar Arewa ta fuskar siyasa da yawan al'umma ya sha bamban da asalin tambaya mai mahimmanci da ya kamata mu dinga yi wa kanmu. Tambayar ita ce, ta yaya za mu canja waɗannan albarkatu da muke da su na yawan al'umma da na ƙarƙashin ƙasa zuwa ci gaba mai ɗorewa? Duk da cewa damuwar da muke da ita kan rabon muƙamai da zarginmu na nuna son kai a gwamnatin Shugaba Tinubu tana da tushe, ci gaba da irin waɗannan koken ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, ba zai ba mu mafita ba idan ba mu biyo wannan da dabarun sauya tattalin arziki ba. Mai Arewa ta amfana da shi duk da tsawon shekarar da ta yi tana riƙe da madafun iko? Me ke faruwa da jihohin Kaduna, Kano da Katsina bayan kowace zaɓe? Me ya faru da jihar Jigawa ko me ke faruwa da jihar Jigawa da jihar Bauchi? Shin samun Muhammadu Badaru Abubakar a matsayin ministan tsaron Najeriya da Yusuf Tuggar a matsayin ministan harkokin wajen ƙasashen Najeriya ya ishe mu a matsayin sakamakon ƙuri'u na sama da miliyan 5 da muka baiwa shugaban ƙasa Tinubu? Abin da muke buƙata shine sauyin dabaru, yunƙuri na musamman da haɗin kai don amfanar faɗin ƙasarmu da yawan matasanmu wajen haɓaka masana'antu, ƙirƙirar fasaha da ci gaba da tattalin arziki mai yalwa. Gwamnoninmu su farka. Ka taɓa duba adadin kuɗaɗen kwamitin asusun kasafi na ƙasa, wato Federal Account Allocation Committee, da ake tura wa jihohi da ƙananan hukumomi? Me muke yi da waɗannan kuɗaɗen? A nan ne ya kamata mu ɗauki darasi daga ƙasashen China da India, waɗanda suka sauya yawan jama'a, zuba jari a fannin ilimi da ababen more rayuwa, da hangen nesa da dogaro da kai. Hanyar samun mulki da galaba ba ta lissafin ƙuri'un ƙuri'u ba ne kawai, yana nan ne a irin abin da waɗannan ƙuri'un za su haifar mana a bayan zaɓe. Dakta ya ce ni dai na ɗau darasi. Abin da muke buƙata ba ƙarfin mulki ba ne kawai a mataki na ƙasa, sai dai abin da muke yi da wannan ikon, da kuma irin shugabancin da gwamnoninmu ke yi, da gudanar da maƙudan kuɗaɗen da ake turo musu daga Abuja. Yunƙurin sauke Tinubu a shekarar 2027 ba shi da bambanci da yunƙurin sauke sojoji a kan karagar mulki a shekarar 1999 ko yunƙurin sauke shugaba Jonathan a shekarar 2015. Wannan wata buƙata ce kawai ta manyan mutane, ba wai don matsalolin da yankin Arewa ke ciki ba.